A yayin da take gabatar da wasu mutanen da ta ce jami'anta sun kama a farkon watan nan na Satumba a birnin Yamai ne, hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi OCRTIS ta sanar cewa masu wannan haramtacciyar sana'a sun fara amfani da hanyar ruwa don kaucewa matakan tsaron kan hanya. Ga ƙarin bayani daga bakin kakakin hukumar 'yan sanda ta ƙasa, Komisar Nana Aishatu Usman Bako.
Wasu matasa su biyu da aka kama a nan karce Kwartagi nan ga Niamey ra 2 ga wanga sabon watan 2 September kenan. Wata sabo ƙwaya ce an ka samu da su ake ce ma amnesia. Ita wannan amnesia kin ba ko ina ba ake samun ta, ba kowa ba yake samun ta, sai wane da wane kenan, sai mai aljihu da nauyi. Bancin wannan kuma an samu su tramadol tare da su, kilo wajen 109 an ka samu na cannabis kin. Don a cikinta ne ke da wannan kumshi 13 na amnesia. Kudinta miliyan 11 da jika 46 in an saida ta take kamawa. Bancin wannan kuma Unité de Police Secours su ma sun aza hannu bisa kan wani dan taliki, don shi ma an samu ƙwaya wajen kilogram 40 da 'yan kai a bisa kan shi. Sabon salon su a cikin kwale-kwale ne ake saka ta, don in an ka iso da ita Gaya sai ta biyo ruwa daga can Benin.
Ƙungiyoyin da ke ayyukan waye kan jama'a a game da illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi sun bayyana damuwa dangane da yadda al'amarin ke ƙoƙarin samun gindin zama a 'yan shekarun nan a Nijar, domin bayanai na nunin ɗimbin matasa sun rungumi abin ido rufe. Ganda Salai shine shugaban ƙungiyar Adena.
In mutum ya fara shan karak, sai dole a latilas ya samu, in bai samu ba sai ya yi sata. Shi ke sa kun gani yanzu 'yan mata namu, yarinya ta zan barawo. Kun ga yaki da miyagun ƙwayoyi ba zanken 'yan sanda ba ne, ba zanken gwamnati da ba, na kowa da kowa, surtu ku 'yan jarida, ku ne ya kamata ku buɗe mutane kanu.
Shugabar ƙungiyar Emergence Plus, Jamila Amadu, na alakanta yanayin da aka shiga a yau da sakacin iyaye akan maganar tarbiyyar yara. Saboda haka ya zama wajibi al'umma ta kula, in ji ta.
Tun da yaro ya hita baka san inda yake, ya ta ya bi wata tabi'a, ya ta ya kwaso ƙwaya yana sha. Yana sha kenan, abun dole ne zai zama maka matsala, har ya komo ma cikin gida yana tabi'o'in nan, har yara ƙanana ma wanda a kannan shi masu ma sai ya koya musu. Kenan duka gida sai ya lalace. Kenan a sa ido bisa kan yara, ina suke zuwa, da wa suke mu'amala.
Jamhuriyar Nijar da ke tsakiyar yankin Sahel na matsayin wata hanyar da masu safarar miyagun ƙwayoyi da ke fitowa daga ƙasashen gabar tekun Gine ke ratsawa a ƙoƙarin isar da hajoji zuwa yankin Maghreb. La'akari da wannan dubara ya sa hukumomin ƙasar tsaurara matakan tsaro. Dalili kenan su ma dilolin ƙasa da ƙasa suka canza salo, inda suka fara tsallako ƙasar ta hanyar kogin Kwara ko kuma Fleuve Niger, wanda ke ratsa jihohinta uku, wato Tilaberi da Yamai da Doso, don cin kasuwannin ƙasar ko su fita ƙasashe irin su Libya da Mali.